Zan yi maka tahaddi na ƙarshen duniya. Duk wanda yake da magana kan hadisi, ka biyo tun daga faruwar hadisin, tun daga gidan Ummu Haram ɗin ka ɗauko, ka kai shi ƙarshen saukowan Annabi Isa. In ka isa, ka dawo mun da hadisin da ya ce akwai, ya ambaci kwarkwata a cikin. Tun me yasa ka ambaci kwarkwata? Duk wanda ya ambaci kwarkwata a cikin wannan hadisin, daga aljihunsa ya fitar. Ba shi da madogara, ba a hadisin ba, ba a manufar hadisin ba, ba shi da madogara. To shi mai magana, abin da za mu ce masa, a'a, mun san hadisin ya inganta, batun kwarkwata da ka ambace shi, muna so mu ga sunan kwarkwatan a hadisi. In za ku yi wa hadisi fassara, kar ku kawo abubuwan da ke cikin aljihunku don ku ɓata wa wa'yansu mutane rai. Ka fassara hadisin a iya hadisin, amma kwarkwatan nan fa daga aljihunka ka zo da shi. A ina, daga ina ka zo da shi? Ko daga Ibnu Taymiyya, ko daga Ibnu Qayyim al-Jawziyya? Daga ma'aiki ne ba a samu ba, a Bukhari ba a samu ba, a Muslim ba a samu ba, a Ibnu Majah, a Abi Dawud ba a samu ba, a Tirmizi ba a samu ba, Ibnu Majah ba a samu ba, Darimi ba a samu ba, Baihaqi ba a samu ba, Kabir ba a samu ba, Muslim Ahmad ba a samu ba, Muwatta Imam Malik ba a samu ba. Kwarkwatan muke so mu gani a cikin hadisi. Wallahi babu shi, babu shi. Ko za a yi masa hangi zuwa gama gari, wallahi bai isa ya kawo kwarkwatan nan ba. Shin ya ambaci sunan kwarkwata ne? Ya ambaci sunan kwarkwata? Ai an san kwarkwata, menene kwarkwata a larabce? Ina so in gan shi a hadisin kawai. Ku kirkiro abu kawai ku kawo ku sa shi cikin hadisi, zan ku yi wa ma'aiki ɓatanci. Kowa in ya ji kwarkwata ai ya san datti yake kawo shi. Kwarkwata da datti lazimi da malzumi, ba za su rabu ba. Duk lokacin da aka samu tsarki, to ba za a samu kwarkwata ba. A duk lokacin da aka samu datti, za a samu kwarkwata. Ba za su rabu ba. To da aka kama sunan kwarkwata, daga nan ne hankali mutane ya tashi. Kuma gashi babu shi a cikin hadisi, babu shi a cikin hadisi. To masu zagin Bukhari, me yasa za a zagi Bukhari? Shi bai ambaci kwarkwata ba. Wani ne gardi ya zauna don biyan bukatar sai ya ambaci kwarkwata. Kawai iya abin da za a ce masa, mun ga Bukhari, ga Bukhari, nuna mana inda kwarkwata yake. Kaga to Buhari ya tsira ko bai tsira ba? Muslim ya tsira. To kwarkwatan ne daga aljihuwa aka samu? Aljihun wannan gardi dan son kai, daga gurin sai aka samu wannan kwarkwata. To in za a kama shi akan kwarkwatan za a kama shi. Ina kwarkwatan? Nuna mana shi. Kaga abu ne mai sauƙi. An ce an fitar da kwarkwata akan ma'aiki. Eh, ina kwarkwatan yake? Sunansa muke so mu gani a hadisi. Wallahi ba zai samu ba har abada, har abada ba zai samu ba, har ƙarshen tashin alkiyama za a samu. To ina abin tashin hankali a ciki? To kuma ya ce maka wai a ya fassara hadisi ne. To eh, ya fassara hadisi, muna so mu ga kwarkwatan ne fa kawai, mu gan shi a rubuce a cikin hadisin, kwarkwata gashi nan sunansa. Babu shi ko? To babu shi, wa ya kawo shi? Shi ya kawo shi. To karka ce hadisi ya fassara, karka ce mana hadisi ya fassara. Wani abu ne daga aljihunsa ya kawo ya sanya shi cikin hadisi. To na farko kenan, malamai abin da suka fahimta a ciki shine, Ibnu Abdul Barri ya ce kanat ihda khalatihim min ar-rida'a. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Ummu Haram din ta kasance ɗaya ne daga cikin gogonta ko ɗaya ne daga cikin goggonta na shayarwa. Ai ka san cewa daga shayarwa ɗaya, a lokacin shayarwa mata takwas za su haramta gawa ga wanda aka shayar, ta ɓangaren wanda ta shayar, mata takwas. To in mun ɗauki maganar Ibnu Abdul Barr, wannan matan Ta zamewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mama kenan. To na biyu, ta kasance ma maharami ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ka fassara iya hadisin a matsayinsa na hadisin mana, ina batun kwarkwata kenan? Babu shi. To malamai da suka rawaici wannan hadisin, shi Imam Nawawi yace me? Yace me? Yace ga abin da yace: wa akharuna kanat khalat, wa akharuna, wasu malaman kuma suka ce kanat khalatan li abihi aw li jaddihi. Wa fihi, sai suka cire fiqhin da yake cikin hadisin, suka ce jawazu mulamasati al-mahrami fi ar-ra's wa ghairihi mimma laysa bi'awra. Kaga baya magana ne akan hadisin, yana magana ne akan fiqhin da ya kamata a ɗauka a cikin hadisi. Kaga malaman ilimi abinda suke koyarwa kenan. Ba su ce an cire kwarkwata daga ma'aiki ba, ba su ce wata mata ta riƙe kan ma'aiki ba, ba su ce wata mata ta jara kan ma'aiki ba. A cewa suka yi ja'izi ne ga maharami ya kama hannun maharaminsa, ko ga mata maharami ta kama hannun maharaminsa, ya kama ta kama kan maharaminsa. Haka ne kuma yayi maharami yayi bacci a gidan maharamansa.